أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Bakwai da rabi.
Ok, to amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan yammaci ko dare na Lahadi a rana ta Asabar, zai zama kamar 7 ko 7 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku a lissafin watannin Musulunci, hijira na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 24 ga watan 10 2020. To, kamar yadda liman ya gabatar, haɗuwa ce ta munasabar taya murna ta samun ƙaruwar aure, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan ibadu saboda fa'idodi da hikinkimun da ke cikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki shar'anta shi, kamawa tun daga kan annabawa da manzanni waɗanda su ne mafiya daraja a kowace al'umma, har kuma zuwa ga ɗaiɗaikun mabiya a matsayin aiki na mabiya na haƙiƙa, waɗanda sun sallama al'amuransu zuwa ga Allah, zuwa kuma ga waɗannan manzanni da aka aiko masu. Duka sun yi haka saboda neman dacewa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. To, kamar yadda muka yi magana da masu shiryawar, maganar da za mu yi za ta zama tana da alaƙa da auren ne. Mun yi magana ko topic ɗin ya zama, kanun zancen tattaunawar ya zama almawadda war rahma, wadda wani yanki ne na ayar da ke cikin Suratul Rum: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, sai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga manyan alamomi da ke nuni ga cikar ikon Allah shine ya halitta wa maza matan da za su aura daga jikinsu. Yana komawa zuwa ga yadda aka halicci Sayyida Hawwa daga Sayyiduna Adam alaihi salam. Litaskunu ilaiha. Allah sai ya fara faɗar hikimar da ta sa ya haka. Da Allah ya ga dama sai ce kawai mutum in ya tashi ya shiga daji, in ya ga wata zakanya kawai ya auro. Kaga ba za a daidaita ba, saboda tana da abincin da take ci, kai ma kana da abincin da kake ci. Daga cikin abincin da take ci ma har da mai gida. Radda aka dan samu akasi, gari ya gari, to mai gidan ma abinci ne, ya zama sinadari. To kaga sai ba ya haka sai aka ce a to ai ya aura daga jinsin shi, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa. Sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah madaukin sarki sai ya sanya maku soyayya ko kuma ƙauna da jin ƙaya tsakanin ma'aurata. Ko da yaushe in dai auren na sunna aka yi, in dai auren mai manufa aka yi, in dai auren an gina shi bisa addini, waɗannan ababe guda biyun ba makawa sai ka same su. In ko har auren an yi shi akan waɗannan manufofi na addini, dan addini, a tsakanin masu addini, sai wannan ƙaunar da wannan tausayin suka kasa tabbata, to mafi sauƙi shine kawai to sai dai a rabu. In ba haka ba, zaman zai zama bai da wani amfani, zai zama ko dai suna cutar da juna ko kuma wani ɓangare na cutar da wani ɓangare. To a ƙarƙashin waccan ƙauna da soyayya wacce in har da su, to za a kai ga tabbatuwar manufofin yin auren. To madadin mu duba su, za mu duba hikimomin yin auren. Amma aka ce soyayya da ƙauna ko ƙauna, wacce ita ce kalmar mawaddar take nunawa, shine ya zamana a ƙwariyar zuciyar mutum yana da ra'ayin ita matar, haka ita ma matar a ƙwariyar zuciya tana da ra'ayin namijin. Ba matsa mata aka yi ba, ba an yi amfani ba ne da ƙarfin gwamnati ko ƙarfi na zaman masu ƙarfin iyaye ko manyan yayi ko kuma dai wanda suke da wani abu na faɗa a ji akan matar ko kuma shi namijin. Shari'ar Musulunci ba ta yadda da ire-iren waɗannan auren ba, saboda ba za a samu natija ko sakamakon da ake so a samu ba. Shi yasa aka ce ya zama na ita matar tana so, shi ma namijin yana so. Tsurin tana so ko yana so bai isa ya aure ba sai abin ya kai mawadda, akwai mahabba, soyayya kenan. Yanzu za ka ga mutum yana ta bin shaguna, ruwan sanyi kawai yake so, amma idan bai samu ba, an jima sai ka hango shi yana shan shayi, kuma shayin nan fa sai da aka sheƙa.
Ta ce, wani maganar ruwan sanyin fa? Zai ce, wallahi da ban samu ba, kawai na haƙura, shayi ma zan sha. Yanzu wannan ruwan mahabba ce tsakaninsu, dan da ƙauna ce to la ko oda ne sai an mashi daga Kaduna. So da soyayya ce, san shi da ruwan sanyin bai wuce kashi 30, 40 ba. To ba aure da irin wannan, ba aure. Za ka ga misali wata tana son ka, aka tambaye tana son ka, tana son ka, amma ana cewa to ko za ki aure shi, to ba ta ƙara bilayen. Ita da bilayen kila sai dai gawarta ko tsautsayi, saboda dama so kawai take yi, soyayyar kashi 30, 40 ne, ba aure da ita. To Allah sai bai amfani da kalmar mahabba ba, sai amfani da kalmar mawadda. Mawadda ita ce ƙauna. Ita ma ƙauna ita ce kamar ka ce daga 60 ko 55, 60, 65, 70, duka a ce son da namijin ke wa matar ya kai 70. Kaga zai kau da kai daga duk wasu makaruhanta, zai ƙoƙarin gyara ta a cikin kaba'iranta, alheranta kuma ko mustahabbai ta yi ko sunnoni zai zuzuta su har mutane su riƙa jin ma a ce ta yi wani rukuni ne. Ita ɗin ma haka, saboda tana son shi. Shi yasa wasu suke cewa so hana ganin laifi. To a sama da wannan mawadda ko ƙauna shine zaka samu ishku ko kuma ka samu shauƙu. Shauƙu shine soyayya ko bege. Bege shi ma za a iya aure da shi, a ce ya kai 80, to kaga ya zama bege kenan, ya ɗara waccan soyayyar da a iya aure da ita. In aka samu haka tsakanin ma'aurata, ya cewa ba laifi, ya iya yin aure. In ya wuce haka zai iya kaiwa ishku. Ishku ita ce bakar soyayya, ita shari'a ba ta yadda ba. Ita ce za ta sa namijin ba zai ga laifin matar ba, tana zagin iyayen shi, tana cin mutuncinsu, da shi ba shi a gida, amma yana fita za ta yi wa uwar shi wankin babban bargo. Da yayyin shi za su kira shi ce, kaga matan nan uwar fa take zagi. Sai ce, ina ga ba ku je ba ne sosai, ka san mahaddaciya ce, yanzu haka tilawa take yi. Ta zazzagi uwar shi, yana so ya mai da zagin uwar shi tilawa, saboda bakin santa yake yi. Aka ce to wallahi jiya da ka fita dukanta ta yi. Ce anya ta duke ta kuwa? Ita da ba wani jiki gare ta ba ma za ta iya dukan wani ne? Kai ba ga ko kai kima da kyar take yi ba? Itan ce kuma in aka matsa ya ce to tun da dai duk abin ya zama haka, zan kawo mata haya a wata jiha. Sai ya ɗauke ta kawai kai ta wata jiha. In wai shi ta ce dole ya sake ta, to Allah sai dai ta tsine mashi. Kaga zama ishku kenan. An kira sallah, ta ce to wallahi ba ta yadda ya je ba, ba ta yadda ya je asuba ba, ƙasan nan ba lafiya, duk da ba a kidnapping a nan yankin, amma ai shi kila a fara da shi, da haka kar ya ƙara zuwa asuba sai Najeriya ta zama kamar Saudiya. Sai ce ai ma ya fi, ai wannan shawarar ta yi. To kaga abu ya zama ishku kuma. In ta ce ka daina ma mamanka hidima, ya ce an gama, ai su mama sun ci zamanin su, wanzu ma na wasu suke ci. To irin wannan ishku ne, bai da kyau. In har aka gano, kar a yadda a bari namiji auri macen da yake mata bakin so, ko mace ta auri namiji take mashi bakin so. To abinda za mu duba a gurguje shine mecece hikima da sirrori da fa'idodin da ke cikin yin auren, wanda idan aka samu mawaddacen da waccan rahamar, to waɗannan hikinkimin za su tabbata. Shi aure shari'a ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta daga cikin manyan shari'o'in shi. Ya aiko manzannin shi kuma ya sanya su cikin waɗanda suke yin aure. Walaƙad arsalna rusulan min qablik. Allah ce hakika mun aiko da manzanni kafin kai ya manzan Allah. Waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Muka sanya su waɗannan manzannin suna da mata kuma suna da zurriya. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya illa bi iznillah, likulli ajalin kitab. Suna kowane manzo aka aiko sai ya zama shi ma yayi aure. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafificin su, cikamakin su, kaga yana da mata kuma sun haihu kuma yana da 'ya'ya. Da a ce aure ba shi da matsayi na koli, to da ba za a zaɓar wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama yana cikin wanda za su yi ba. Bal wasu sahabbai sun taɓa zuwa suka same shi, suka ce, suka samu matan suke tambayar shi yaya ɗabi'ar annabi take da yanayin bautar shi a gida. Da suka faɗa musu suka ce, wai wai wai, to manzo ma fa kenan, ka duba yadda yake yawan tilawa, yake yawan zikiri, yake yawan sallah, yake yawan azumi, ga sadaka, ga kyauta, ga alheri. To.
To wai shi ma fa annabi kenan, wanda an gafarta mashi abin da yayi da abin da zai yi. Shine ɗaya a cikin su ya ce, lakin ni usalli wala ana, zan ta sallah ba zan ƙara bacci ba. Ɗayan kuma yake cewa zan ta azumi ba zan ƙara cin abinci ba. Ɗayan kuma yake cewa ba zan ƙara yin abin nan ba, zan yi aure ba har abada. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai aka faɗa mashi ga abin da wane da wane suka zo suka yi. Sai Annabi ya ce a kira su, ya ce ku ne kuka zo gida kuka tambaye kaza har kuka faɗa kaza? Suka ce eh. Sai Annabi ya ce musu, lakin ni usalli wa ana, ni ɗin nan ko gani ina sallah ina bacci, to da kuma haka za ku yi dan ba ku kai ni bauta ba. Sannan ya ce wa asumu wa uftir, ina azumi kuma wata na bana azumi. Sannan wa atazawwajun nisa, kuma ina yin aure. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda yake aure ba dan sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Wannan hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi. To aure na da hikinkimu masu tarin yawa da aka tsara mashi, kuma in har mutum ya auren zai iya dacewa da su. In aka tambaye ka to mecece hikimar aure, suke cewa amsar da zaka bayar za ta iya zuwa ta fuskoki guda biyu. Ko dai ya zama hikimar aure a dunkule, kaga in kana gaggawa kenan, ko kuma hikimar aure a filla filla. An ce wasu dogaran wani sarki sun hango wani bamaguje, suka ce lallai a makala mai laifi, ai mai sharri, sai an samu kuɗi. Aka ce to ka san bamaguje da shegen wayo. Aka ce to yanzu ya za a yi? Ɗaya ce ka sa abin da za a yi, in ya zo mu tambaye shi jimina kwai take yi ko haihuwa? Tana kwai ne ta yi kwanci na wata ɗaya wata biyu ta kyankyashe, ko haihuwa take kamar akuya? Kai ka ce kwai take yi. Kaga idan ya ce haihuwa take sai ka kama shi, ni kuma zan riƙe haihuwa take. In ya ce kwai take sai in kama shi, kaga duk shi sai mun tatsa. Ya ce to gaskiya ai mai haka kuwa. Yana zuwa zai ce hey ba ma guje zo ranka ya daɗe. Ya ce wai ita jimina kwai take ko haihuwa? To ya ankara da su, sai ce ai duka biyun tana yi. Aka ce abu mu gane ba. Ya ce duka biyun tana. Ya ce ita jimina in tana sauri ta auna ta ga shi kawai sai ta haihu ta wuce, amma idan tana da lokaci sai ta yi kwai ta yi kwanci. Sai ka ce mugu wuce, ba a ci komai a wajen shi ba, matsiyacin ya shiryo. Sai kaga dai yanzu ba wanda zai ce bai yi da shi ba. Jimina na kwai kuma tana haihuwa, amma dai amsar ɗaya daga cikin su ƙarya ne, kamar yadda ɗaya daga cikin su maƙaryaci ne. Kaga yayi gada ya iya tafiya da kowa. To sai aka tambaye ka me hikimar aure, in kana sauri ka ce uku, in baka sauri ka ce ai sun wuce uku, suna da yawa. To a dunkulen hikimar aure a dunkule kuma mafifitan hikimomin na ɗaya shine samun natsuwa. A suratul Araf Allah ya ce wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ya halitta wa namiji matar shi daga jikin shi don ya samu natsuwa da ita. Za ga hannu biyu take da shi, ba ta da kumba zako zako, bakinta ba irin na zaki ba ne ko kuma irin na kare faskarere mai tsawo, ƙafafuwanta jikinta irin nashi, ba gashi take da shi ba irin na dabbobi, sannan ba ta kama da kunama ba, sai aka yi ta irin shi, a zubi irin shi, a yanayi irin shi, inda kawai aka ɗan bambanta wasu abubuwa da aka yi programming, wanda ko za ga ko waya iri ɗaya, rana ɗaya kuka siyo daga kamfani ɗaya, model ɗaya, amma kai ka zuba littattafan addini, shi kuma ya zuba na waƙa. In aka tsinci tashi a tafi studio can gidan fina-finai ana cewa mai ita na nan, in an tsinci taka kuma a tafi masallaci ko makarantar islamiyya. To mace sai yan wasu abubuwa da aka sa mata, shi yasa ake cewa namiji ya fi ta daraja, amma akwai kuma inda mace ta ɗara namiji. Kaga akwai ababen da in namiji aka siffanta shi da su ya bani. Yanzu a siffanta namiji da tsabar tsoro an ci mutuncin shi, amma aka siffanta mace da tsoro an girmama ta. Yanzu ka je neman aure kawai sai ga irin kumurcin macijin nan ya fito, budurwar taka kawai ta bi shi ta kama, ta kama, ta tatsa bakin ta yaga shi ta wurgar, ta dawo ku ci gaba da hira. A kana da wayo kafin ta dawo, radda duk buzu ya sha tiƙa in ya kama gudu sai tawa inda ce kana ina, ga ce gani aboda zan shiga Nijar. Dan kai ka sanin ta tsaga maciji, radda kuka samu saɓani To wallahi tsaga ka ina ga yafi sauƙi. Ai kyau mace in ta ga kyankyaso ta ruga bariki tana neman agajin commander in chief. To kaga mace kenan. Amma kyan namiji kuma in ya hango zaki ya ƙara fitowa. Ina kuka ga ya shiga? Yawwa, to namiji kenan. Kaga ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Abu Sa'id al-Khudri ai ya ce mata suna da tawayar addini kuma suna da tawayar hankali. In namiji aka faɗa ma wannan maganar, an gama da shi. Yanzu namiji mai tawayar addini ba zai shiga aljanna ba, amma mace mai tawayar addini can sama ma za ta shiga. Kaga da Annabi ce musu masu tawayar addini ba naƙasu ba ne da zai hana su shiga aljanna, yabo ne aka yi musu. Suna jinin al'ada, in ya zo ba sa sallah, ba lada ba zanibi. Suna da tawayar hankali. Me tawayar hankalin? Malamai masu sharhi kamar yadda Ibnu Baz yake cewa suna da yawan mantuwa. Mace akwai yawan mantuwa, yanzu nan za a yi abu sai ta manta. Shi yasa in an zo shaida sai a sanya mata biyu madadin namiji ɗaya. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahumal ukhra. In ɗaya ta manta, ɗaya ta tuna mata, ai kuwa kaza aka yi, eh kuma haka ne, sai su ya zama na bakin su ya zama ɗaya. To daga cikin hikimomin yin auren a samu natsuwa, shi namijin ya samu natsuwa da ita matar, ita ma matar ta sami natsuwa da shi namijin. Al-Imam Tabari a cikin Jami'ul Bayani fi Tawil Qur'an, a mujalladin shi na 13 kenan, daidai juz'in da ya tafsirin wannan aya, yake cewa abin da ake nufi liyaskuna ilaiha ko litaskunu ilaiha, dan ka saba zama da ita. Yadda mutum da namiji zai auro zaki, in ta tafi bayi tana zuwa za ta dawo a tsorace yake, to ko kafin ta shigo ma ta canza daga mai gida na zama abinci, Allahu a'lamu. Amma tun da irin ku ɗaya baka shakkar wani abu, ko tafiya za ka yi za ka iya sanya wayarka a caji, ga waya na ɗan luran man da ita. Amma yanzu in zakanya ce fa, ka ce mata ga waya, su a garinsu ba a waya, shi zaki ba a waya. In ya ji wani kanshi kanshi rugawa kawai zai yi ya je ya gano, zai ruga ya je ya gano me ke faruwa. To wannan ita ce hikima ta farko, samun natsuwa da ita matar da mutum ya aura, samun natsuwa ta hanyar neman bukatun shi, samun natsuwa ta hanyar kyautata zamantakewa, samun natsuwa ta hanyar zama a yi shawara, samun natsuwa ta ɗebe kewa da juna. Duka wannan dan tana jinsin shi aka samar da wannan. Kaga kenan auratayya ba zama ba ne na ai ta rigima ai ta faɗa. Kai namiji haƙuri za ka yi, ka girme ta, haka kuma za ku ci gaba da zama. Shi yasa ma malamai suke cewa ai daga ma cikin hikima in an zo aure, kai namiji ka girmi matar, in te ka tobara kai kuma shekarun ka satare, kai kuma kana da buƙatuwar yarintar, amma ka auro ta shekarun ku ɗaya, tana da 30 tana da 30, to kaga zaman sai dai Allah ya kiyaye, ba zai ma daɗi ba. Amma kuma ba laifi ba ne in ka auro ta ko ta girme ka. Annabi ya auri Sayyida Khadija, magana fi inganci shekarun su daidai wa daidai, tana 25 yana 25. Abin na faɗa daidai Allah ba lada, kuskuren da ke cikin Allah shi yafi. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.